Malam, riƙe sanda a yayin yin huɗuba ko da akwai mimbari shi ma
Bihi wa man wala wa ba'du, assalamu alaikum warahmatullah. Riƙe sanda sunna ne kamar yadda Ibn Qayyim ya tabbatar a Zadul Ma'ad. Abun da ya kore shine riƙe takobi. Wasu da suke cewa riƙe takobi sunna ne, ya kore wannan, amma riƙe sunna sanda sunna ne. Sheikh Sa'ud Shuraim, ɗaya daga cikin limamin haramin Makka, ya littafi guda akan bayyana cewa riƙe sanda sunna ne lokacin da liman yake huɗuba.
Ya ce malam, Bahaushe yakan ce tashi in taimake ka, wai Allah ya ce tashi in taimake ka, Allah ya tsine wa wanda ya tada ita. Ya ce malam, me gaskiyar wa'annan maganganu? Wai fitina bacci take, Allah ya tsine wanda ya tayar da ita.
Cewa Bahaushe yana cewa ai Allah ya ce tashi in taimake ka, to ba inda zaka dai samu wannan maganan kamar yadda ya faɗe ta ɗin, amma kuma ma'anar maganansa mai kyau ne, domin Allah ya umarni da al'akhzu bil asbab, riko da sababi. Duk abin da za ka yi kake nema, to ka yi ƙoƙari ka yi sababin wannan abun, sai Allah ya taimake ka akai. Shi yasa ya ce wallazina jahadu fina lanahdiyannahum, duk masu ƙoƙari za mu shiryar da su tafakarin mu. Kaga al-ilm, ya ce al-ilmu bit ta'allum, ilimi manzo sama ne ya faɗa, ilimi da neman ilimi ne ake san sa. Kaga tashi in taimake kan kenan. Alhilmu bit ta'allum, haƙuri sai ka nemi kai haƙurin ka koya, sai ka zama mai haƙuri. Haka duk abin da za ka yi, idan za ka yi nemi kuɗi, kana son ka yi kuɗi, to sai ka tashi kana nema kuma kai ta addu'a Allah ya taimake ka, in ilimi ne, in shiriya ne, ko menene. Saboda haka ma'anar maganansa haka ne shi Bahaushe, amma dai babu wata aya guda ɗaya wanda in ka jawo ta za ta ce maka tashi in taimake ka misali, amma dai akwai ma'anonin ayoyi da yawa wanda suke da wannan ma'anan. Saboda haka ba kuskure ba ne hakan ɗin, don yana nufin cewa shari'a ta nuna tashi in taimake ka, ko Allah ya yi nuni zuwa a shari'arsa ko a ƙur'aninsa ko a hadisan manzo sama cewa da tashi in taimake ka, ba wani iskali a ciki. Sannan na biyu shine maganan alfitina bacci take yi. Wannan ana kashi a matsayin hadisi, amma ba hadisi ba ne, cewa alfitinatu na'imatu la'ana Allahu man aiqadhaha, fitina bacci take, Allah ya tsine wa wanda ya farkar da ita. To ba wai hadisi ba ne, kila wani malami ne ya faɗi wannan maganan. To amma kuma shi ma wannan ma'anan maganan mai kyau ne. Duk wanda ya tada fitina ai zai shiga cikin fushin Allah. Ka zo ka tada fitina a cikin jama'a, ko yaƙi ne ko wani abu na saɓon Allah, kaga zaka shiga cikin fushin Allah. Ma'anan Allah ya tsina mutum ya nisanta shi daga da rahamarsa. Saboda haka dukkan mai tada fitina ko zai haɗu da tsinuwan Allah ɗin, shine Allah ta'ala zai fushi da shi, zai nisanta shi da rahamarsa. Amma ba wai hadisi ba ne magana ɗin. Na'am.
Ya ce malam, idan kafarar rantsuwa ta kama mutum, zai ciyar da miskinai, ya ce kamar 10. Ya ce to mutum zai iya samun wani miskini ɗaya da yake da yara 9 sai ya ba shi gaba ɗaya?
To an ce dai ka ciyar da miskinai 10 ne, kuma wal adadu sharɗun, adadi sharaɗi ne a kafara. Saboda haka in a cikin su akwai wanda ba a cin abinci fa, kaga akwai matsala kenan. To maimakon wannan ka je ka sami miskinin kowa ka bashi, ko ka je ka samu almajirai masu bara sai ka ba su, ko suna kasassu ka samu adadin ka bayar. Yawa shi kuma mai yara da yawa ka taimake shi daga abin da Allah ya taimake ka in ka son ka ƙara masa. Amma dai ka duba in a cikin 'ya'yansa akwai masu cin abinci, ka ba wa matarsa ka ba shi, akwai wasu yaransa masu cin abinci ka damƙa musu a matsayin ka ba su yayi. Amma in ka haɗa ka ba miskini ɗaya, kila ya je ya sai da shi, ya dan dafa kwano ɗaya ko biyu ya je ya sai da sauran, kaga baka ba sauran, baka ciyar da sauran ba kenan. Saboda haka dole sai ya zama na adadin ya cika. Ya ce ko ba su balaga ba, ko ba su balaga ba, ai miskini miskini ba sharɗanta cewa sai ya balaga ba. Almuhimmi ya zama yana iya cin abinci.
Ya ce malam, akwai wasu mutane sun zo daga Kano suka yi wani program na wani coins a intanet. Ya ce mai suna ya faɗi wani suna, sai muka ce musu ka yi bayani akan cewa wannan haramun ne domin mutum ya sai abin da bai gani ba kuma baya da wani tabbas a kan shi, baya halatta a addini. Sai suka ce ai sun kawo maka ziyara kuma kun tattauna kun fahimci juna. Ya ce to malam, ni kuma ina so in ji gaskiyar wannan labari.
To.
To kaga yanzu wannan magana da suka faɗa ya tina da Dr. Bashir, wanda 'yan Naisal suka je wurinsa suka mata tambaya, suka je suka ba da amsan da ba shi ya bayar ba. Suka ce ya halatta a ci wannan bashin, kuma alhalin ce musu ya haramun ne. Yanzu ni ma zaman da muka yi da su mun tashi na ce musu haramun ne. Suka ce ai akwai malaman da suka halatta. Na ce su kawo min dukkan su yi bayani, suka min bayani kuma na tabbatar musu cewa haramun ne, aka muka tashi. Saboda haka su je su yi ƙarya da ni su ce na ce halal ne, wannan sun yi ƙarya ne. Ni ban ce musu halal ba, kuma ban fahimci juna da su ba. Inda mun fahimci juna da su ai ba za su je su ci gaba da yi ba. Sun ce su dillale ne daga Kano suke, kuma sun gaya mai na ce wannan bai'ul ma'adun sai da abun da babu shi ne, tunda ba za ku iya miƙa wa'annan abubuwan ba, babu su, suna kawai aka sa musu a intanet ake sayarwa. Saboda haka na ce haramun ne, ban ce halal ba ne. Saboda haka kuma bara ka je ka ci kasuwa da ni ka ce abun nan, ka ce na ce halal ba ne. Ina fata an fahimta. Eh, don an baka wannan fatawan ka zo ka ji ta daga bakina, wannan shine yafi. Kaga wannan ya faru da Dr. Bashir kuma na ji yana raddi akai. Sannan wannan ya tuna min ɗazun nan wani yake min waya, wani mai kuɗi. Wai wasu mutane sun je sun ce ni na turo su, suna neman wani taimako a wurinsa. Ka gani ban yi wannan ba. Yanzu kwanan nan Dr. Sani ya raddin wannan abu, wani ya je shi ma yana neman kuɗi da sunansa. Ɗazun nan aka min waya. Na ce to ni ba na haka, ni ba na tura mutum wajen wani. In zan tura wajen wani ai zan kira shi a waya in ce ga wani yana zuwa wurinka. To kaga ya je da aka gaya min abun kwata-kwata mutane ni ban haɗu da su ba ma, ban yi wannan maganar da su ba kwata-kwata. Amma sun je da sunana, wani ne na turo su wurinsa cewa gashi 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 ga matsalolinsu. Shine sai ya ce to ba damuwa zai kira ni, shine ɗazun yake gaya mini. So wannan duka ba daidai ba ne. Kuma waccar fatawan wayannan mutane in dai sun ci gaba da yin wannan harkan to ba mu fahimci juna da su ba. Domin ni na ce musu haramun ne, kuma ba su kawo min wasu dalilai ba. Da na ce musu haramun sun nuna min kamar sun gamsu ne. A haka muka tayi da su, kuma su je su ci gaba da harkan kuma su ce mun fahimci juna. To ina muka fahimci junan? A zahiri ne suka nuna min sun yadda suka tashi a haka. Kenan kaga sun je sun ci gaba da abun nan ɗinsu. Duk sun kawo shubuhohinsu da wasu misalensu da waye-waye, duk na ba su amsa akan wannan. Sun ce wai kaman ka sai fili ne, ai kadara ne a wurin kan, kaga dama ka sai da shi yanzu ko ka dama an jima. Na ce to idan ka sai filin kan za a baka filin ko ba za a baka shi ba? Za ka je ka ga filin ko ba za ka ga filin ba? Za ka je ka ga filin kan, kaga dama ka gina shi ko ka zauna a cikinsa ko kuma ka sai da shi. To wannan za a baka shi ne? Babu shi abun. A kaman dala ne ka saye ta online, sai in kaga dama za ka abin nan canja ta naira ko ita. Na ce to idan ka sayi dala online ba za ka je bankin a baka dalan ka ba ne? Ai za a baka ita. To wannan wani bankin duniya za ka je su baka wannan coins ɗin? Babu su a duniya, babu su kwata-kwata, babu su ne ma. Ba inda za ka je a baka kayan ka. Amma in ka sayi dala, in ka dama za ka karɓi dalan ka, in ka ga dama ka canja ta ka karɓi naira ko ka sai da ita. Saboda haka akwai bambanci. Duk dalilan su sanda suka kawo na ba su amsa ɗaya bayan ɗaya, kuma na muka tashi akan cewa haramun ne wannan harka ɗin. To ta yaya kuma za su je suna wannan harkan kuma su ce wai sun fahimci juna da ni? Ni ba wani fahimtar juna da ni da suka yi. Yawa.
Sai masu addu'o'i daga ciki wanda wannan rubutu yake cewa malam sun sa.